Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 10. Tun da suka koma gida bai da walwala, jinjina abin kawai yake. Nur ita ce kanwar Shirin, kwata-kwata abin ya zo mai. Abin da a yayin da bai taɓa tunani ba. Yana kwance kan makeken kadansa yana tunaninta. Shirin ko tunda suka dawo yake waya da princess ɗinsa. Bayan ya gama ya kalle shi mace, ya dai bro, ko baka da lafiya ne? Kallonsa ya kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce lafiya ƙalau, ka san me? Ya ce sai ka faɗa. Miƙewa zaune yana fuskantar sai ya ce ina dream girl ɗina da na baka labarinta? Ya ce ina sane. Ya ce ya za ka ji idan na ce maka Nur ce? Zaro ido ya cike da tsananin mamaki ya ce Nur fa? Ya ce ƙwarai ita ce. Abin ya zo min yadda ban yi tsammani ba. Dariya ce mai sheke da ita sosai kamar ba shi ba. Yanda yake dariyar ne ya harzuka ya mace, wallahi zan maka rashin mutunci, me za ka zauna ka dinga yi min dariya? Dan na faɗa maka a kuka na. Shirin ne ya takaita dariya ya ce sorry bro. Abin ne ya ban dariya, wato so ne kake yi. So da kake yi fa ka sauya. Kaga ƙanwata ta fi dream girl ɗin taka, shine zaka wani ci haka. Fulo ya jefa musu ya ce o fassarar ma da za ka yi min kenan ko? Ana ma ban faɗa maka ba sai da na san sai ka min wulakanci. Sai da ya gama dariya kafin ya ce to shikenan na daina, mu yi magana gaskiya. Dan Allah wai da gaske? Hisham da ya shago ya ce ban sani ba kuma shikenan na fasa bin. Na fasa gaya maka tunda dariya kake min. Da ƙyar shawo kansa ya kura nan ya mishi dalla-dalla tare da ɗora da cewa wallahi da gaske nake faɗa maka ita ce. Baka ja na ce mata ina kawar ta ba? Shirin ya ce ai tun da karen na ya da shi kenan. Daga yanzu na koma yaya biyayya, gaisuwa har ƙasa. Harara ya ƙwalla mishi ya ce haba yaro ne ba. To shi kenan tun da haka kace ina matsayin sarkin ka kake faɗa mu haka. To ai kuwa zan fasa baka kanwartawa. Yana jifan shi da fulo a karo na biyu ya ce ta ɗan abun ai ni ma kanwartawa ce. Ka zuba ido ka gani sai ma na fika fawa a wajenta. Washe gari bayan sun je sun yi wa Ami sallama za su Zaria, suka haɗu da Shirin suka dinga mishi tsiya. Shirin zai yi aure ya bassa. Yana fama da goranci sosai ya ji haushi. Ƙarfe 3 na rana ce musu a falon baki na gidan mai martaba Sarkin Zazzau. Tunda suka shigo ake karrama su tare da gaisuwar ban girma. Gabaki ɗaya an cika musu gabansu da kayan ciye-ciye. Tun daga kan 'ya'yan itatuwa, snacks, lemo, wani abun ma ba zai faɗi ba. Jiran fitowar princess ɗinsa kawai yake yi. Sai can ta shigo cikin shiga ta alfarma, ta sha wani tamfatsetsen les, ta ɗaura alkyabba. Kyakkyawa ce sosai, ba fura ba ce can, amma tana da haske. Ɗan siririya mai matsakaicin tsawo. Tunda ta shigo falon ya hautsa ne da ƙamshin turarenta wanda ya haɗe da nasu ya bada wani irin ni'imantaccen ƙamshi. Ga kuma ƙamshin turaren wutar ɗakin. Da fara'a ce mai barka da zuwa, kallonta kawai yake ya kasa ɗauke idonsa. Sai da ta gifta mishi ido da hannu kafin ya ja dogon numfashi. Tana murmushi ta ce, baby, kwalliyar ta yi maka kyau ne? Sai da suka gaisa da Hisham. Yana zolayarta ta sace masa zuciya aboki kafin ya ba su waje suka shiga fagen zuba soyayyarsu. Gabaki ɗaya biyun sosai suke tsananin ƙaunar junansu. Ji suke kamar su janyo rana aurensu. Sai ƙarfe 5 suka kama hanya, Hisham da ke driving ya kalla ya ce za mu biya Kaduna. Hankalinsa na kan tuƙi ya ce wajen wa? Gidan surukarka. Kai tsaye ba shi amsa. Sai lokacin ya juyo kalle shi ya ce surukata? Ya ce yes, gidan maman Nur zamu. Da mamaki ya ce mamanta kuma? I, yar nan garin ce, a nan take dama? I, a nan take aure. Bai ƙara cewa komai ba, a ran shi yana tunanin kenan ita ma Nur mamanta ta bar gidan kamar dai sauran matan daji da ba sa zama. Shiram na masa kwatance har suka isa ƙofar gidan. Karewa gidan kallo ya daga waje, babban gida ne mai girma. Tsarin gidan sosai ya burge shi tun daga waje. A waje suka yi fakin kafin suka yi sallama, mai gadi suka aika ya musu sallama. Ya dawo ya ce Hajiya ta ce su je. A tare suka shiga katoton gidan. Bangare ne a gidan sai Babban falo ne sai kayan wasan yara daga can ciki. Fararen kujeru ne a falon. Falon da ya tsaru daidai da daidai. Wata yarinya ce tana bacci karewa falon kallo Shiram ba dai tsafta ba. Ba su yi minti 2 da shiga ba wata kyakkyawar matashiyar budurwa falasol ta fito riƙe da ƙaramar yarinya da ba za ta wuce wata 6 ba. Ɗan zaro ido ce tana ƙarasa falon ta ce, "Yayin Shiram, kai ne dama?" Murmushi ya mata ya ce, "A'a, aljani ne." Dariya sai tana zama kujera kusa ta ce, "Allah ban yi tunanin zaka zo ba. Kai da ka daina zuwa garinmu kullum muna kewarka, a yanzu gashi na zo. An tana ciki?" Ta da kai ta ce, "I, bari a kira ta." Sai sannan ta lura da baƙon da suke tare, har ƙasa ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa yana mata murmushi. Tare da miƙa mata hannu ta bashi bebin hannunta. Ta miƙa mishi ya ce, "Kai, kyakkyawa ta fi ki kyau." Tana dariya ta ce, "Kai abokin ya Shirin, Allah na fi ta kyau." Ya ce, "Ba wani canya, sunanta Jannat." Shirin ya ce, "Ashe anti ta haihu, ban sani ba, ko ki sanar min, kin kyauta. Allah ya nan baka ba ta shiga. Ito na miki uzurin wannan tunda ba ƙasar nake ba. Ina abokina Sharif?" Yana wajen abatun da suka fita, barin na ta da Anisa da ke bacci. Ya ce, "Rabu da ita." Tafiya ce dan kiran antin yayin da Hisham ke yi wa Jannat wasa sai dariya take. Shiram ne ran ƙofa ya ce, "Sai ka shirya magana da surukar taka." Ya dai shigowar kamilalliyar mata akalla za ta kai shekaru 38. Amma kasancewar ɗan jiki ne da ita ba za ka ce haka ba, fara ce sol kamar dai sauran yaran. Kyakkyawa ce masha Allah, da ka kalle ta ka ga jinin Fulani. Sun yi take da hijabi a har ƙasa mai hannu. Ta fito da fara'a a fuskar ta ce, "Wa nake gani kamar Shirin ɗin anti? Koko ido na ne bai gane min daidai ba?" Da murmushi a fuskar sa ya ce, "Ni ne dai anti, har kunya ki ma nake ji." Tana zama ta ce, "Yi dole ka ji kunya kam, ina aka taɓa yi ɗaya manta da maman shi. Kwana da yawa, kusan shekara 2 rabonka da gidan nan, ba waya, ka saba mana da zuwa. Ka saba mana da zuwa amma sai aka ji ka shiru. Ya cewa ne lafiya kuwa?" "Lafiya kalau anti, wallahi Amurka ce dai ta riƙe ni, sai kwanan nan na samu na dawo da aiki na nan." "Ah, masha Allah, cewa za ka yi gida ta riƙe ka, Allah ya ba da sa'a. Ya taimaka ya wajen su maman naka suna lafiya ko?" "Lafiyar su kalau anti." Kafin ya gaishe ta ta amsa sai sannan ta lura da wanda suke tare. Sai sun kukui da kai yake. "Tare kake da bako kenan, ban ma lura ba sai yanzu." Hisham da ke jin nauyin ta tun kallon farko da ya mata. Sakowa ya tare da durkusawa ce, "Ina yini mama, mun same ku lafiya?" "Lafiya kalau alhamdulillah, ya mutanen gidan?" "Duk suna lafiya." Kallon Shukura ce ta ce, "Je ki kawo musu abin sha." Ta juya ta tafi. Hira suka dinga yi da Shirin. Lura da abokin nasa kamar ya ji sakin jiki yasa take jin shi da hira. Amma sai nan nokewa yake. A ranta cewa take, "Ikon Allah, shi kuma haka yake." A jikinsa Jannat ta bacci, ganin haka ta ce, "Kawo ta. A je a kwantar da ita ka huta ko?" Murmushi ya ce, "Ba komai ma, barta." Hira suka koma yi da Shirin ta ce, "Ya dai 'yan gidan naku da kowa da kowa?" Lura da zancen Nur take so ya masa ya ce, "Iya anti, kowa lafiyarsa galau. Nur ma tana lafiya, jiya ma na je na gano ta a makaranta. Yau ma mun dan yi tafiya shi yasa ban je ba." Yana ganin ajiyar zuciyar da ta sake kafin ta ce, "Madalla, haka ake so." Shukura da ke gefen ta ce, "Yaya Anta Hafsa?" Ya ce, "I." Cike da zaguwa ta ce, "Laya, dan Allah ka kai ni. Na taba ka kai ni dan Allah, na taɓa ganin ta a waya. Dan Allah ka haɗa mu da ita." Ranar nan ma a wayar yaya Amara cewa ta za ta amshi namba ta, kullum idan na WhatsApp ina jiran ta yin magana, har yanzu ba ta yi min ba, dan Allah ba ni lambar ta. Mamaki Hisham yake, suna yan uwanta uwa ɗaya har su rasa lambar ta, sannan cewa ta yi ta taɓa ganin ta yayin da suke nufi ba su taɓa ganin ta ba ma. Ikon Allah, ina aka taɓa yin haka, ya faɗa a cikin ransa. Kallon Shukura antin ta ce, "Je kiki duba girkin ki, kar ya kauri." Ta ce, "To anti." Kallon Shiram ta ce, "Rabu da ita, kar ka ba ta lambar, damun ta za su yi da kira." Shiru yayi yana jin ba daɗin sauyin yanayin antin.
A masallacin unguwar suka yi magarba kafin su fara haramar tafiya, tana cewa su bari mana sai gobe. Ya ce Abuja za su. Duk yadda ta yi fita abinci suka yi, snacks ɗin ma sai nan muɗe musu ta yi. Ta yi musu godiya da addu'a sauka lafiya. Shukura ce ta yi musu rakiya har wata tana son ya sake mata maganar Nur, amma bai yi ba. Sai da za su shiga mota Hisham ya bata kuɗi amma ta ƙi amsa. Ba inda bai yi da ita ba ta ce an ta faɗa za ta yi mini. Sai mai da kuɗin shi yana jinjina tarbiyyar yara. Hawa yana cikowa da yan ta kalli shi ta ce yaya dan Allah ka bani nan ba an ta Hafsa. Murmushi ya mace ya ce shi ne har da kuka? Tana shirin fashewa da kuka ta ce dan Allah fa na ce. Hisham ne ya ce rabu da shi, kwantar da hankalinki, da kaina zan zo na kai ki har wajenta. Cike da murna ta ce da gaske yaya? Ya ce insha Allah. Da tsallan murna ta tare da yi wa shirin gwalo ta ce ba ruwana da kai. Kafin ta kalli Hisham ta ce ya sunanka abokin yaya? Ya ce Hisham. Tana dariya ta ce sunan yan gayu. Shi ma murmushi ya mata ya ce yau wato ba ni wayar ki na sa miki lambar ta. Duk sanda zan zo sai na kira ki. Miƙa masa wayar ta ya sa mata namba ta saving, sai murna take kamar an mata babban albishir. Suka shiga suka ja mota suna kallon ta tana ɗaga masa hannu. Har suka bar layin. Mai da kallon shiga Shira ne da ya shiru tun fitowarsu daga gidan. Har zai masa magana sai kuma ya shiru. Sun ɗauki hanya Abuja, cikin su ba mai cewa ufan, kowa da tunanin da yake a ransa. Shirin ne da yake tuƙin yanzu ya fara magana cikin murya mai nuna kasalanci. Ya fara da cewa babbar dama ce ta same ka. Ko in ce ta same mu baki ɗaya. Ka san saboda me na jaka muka je gidan Maman Nur? Ka san hikimar hakan kuwa? Hisham da dama zancen yake jira ya masa ya ce sai ka faɗa. Dogon numfashi ya ja ya ce saboda ta hanyar sada ta da danginta tare da mahaifiyarta ne. Sai ka samu matsayi na musamman a cikin zuciyarta. Na san za ka shiga rudanin me yasa na ce maka haka. Zan dan baka dai bayani a taƙaice. Nur rabanta da mahaifiyarta kimanin shekaru 14 kenan. Idan ban manta ba tana da shekara 4 yanzu. Tana da shekara 4. Yanzu kuma tana da shekaru 19. Mamaki fa zuciyar Hisham ce shekaru 14 fa ka ce aboki. Confirm shekara 14 rabanta da mahaifiyarta, ta mance ta, bata rayu da ita ba, bata shaku da ita ba, sannan bata san muhimmancin ta ba. Hakan yasa nake son ka zama silar gyara wannan alaƙar. Na tabbatar ka zama silar hakan ladanka sai a wajen Allah. Har lokacin labari bai bar zuciyar Hisham ba ya ce amma tana ziyartar ta, misali tana zuwa ganin ta ko kuma ita ana kai mata ita? Girgiza kai ya ce ba ko ɗaya, kasan daji mutum ne mai sauƙin kai, ta wani fannin kuma mutum ne mai tsauri da kafiya. Ka san wannan akwai 'yar hatsaniya da ta faru a shekarun baya. Ba kyau mai da hannun agogo ba, a taƙaice dai sun samu tsatsauran saɓani da daɗi da anti. Wanda dalilin haka Nur ta dawo hannun daɗi bayan gwagwarmayar da aka sha, wacce ba sai na faɗe ta ba. Ya raba ta da ita a cewar har abada. Tana da shekaru 4, anti mutuniyar kirki ce, duk yadda zan maka bayani ba za ka gane ba. Ba mu taɓa zama da mace mai mutunci da kamala tare da nuna mana soyayya tsakani da Allah ba kamar anti. Ta shiga mawuyacin hali na raba ta da ita da daɗi yayi, wanda har ta kasa daurewa take zuwa ɓoye tun daga Kaduna garin iyayenta har Lagos domin ganin yarta, wanda ni da Ahmad a lokacin muke mata hanyar ɗauko mata ita ta ganta ɓoye. Haka za ta sha kukanta don ba inda za ta yi. A taƙaice dai daɗi ya gano ni da Ahmad muke mata hanyar har take zuwa ta haɗu da Nur. Dalilin da ya sa daɗi ya kafa mana tsatsauran mataki. Ranar mun fuskanci fushin shi ba ƙarami ba. Wanda cikin fushi ya ce cikin yayansa duk wanda aka ƙara haɗa baki da shi ko kuma wani ya kai Nur wajen mamanta bai yafe masa ba. Sannan kada wanda ya sanar mata da abubuwan da suka faru har girmanta. Na san ba lalle ka san auren Bayarabiya Ikilima wannan da daɗi ya da azabtarwar da ta yi wani har rabuwarsu da silar komawa su London, wanda a can ta firamare tare da jiniya secondary school kafin mu da Najeriya. A taƙaice dai ka ji dalilin rabuwar Nur da mamanta, wanda ita kuma a ranta Ta ɗauka ta hukuntar da ita ne saboda ba ta ƙaunarta. Saboda haka aka ɗora ta a kai, aka nuna mata mahaifiyarta ba ta ƙaunarta. Wata ta maye mata gurbinta. Amma na san kasan zuciyar Nur har yau har gobe da tunanin mahaifiyarta a ranta. Tana pretending ne kawai, ita ma bata damu da ita ba, ba ta son ta, amma na san ba haka ba ne. Wannan soyayya Allah ce ya halatta ta ƙirjin kowane ɗan adam. Goron numfashi ya ja saboda doguwar maganar da ya yi. Sosai Hisham ya jinjina wannan al'amari. Me ya yi zafi haka har daɗi zai raba Nur da mahaifiyarta, alhalin sauran yaransa duka bai raba su da nasu iyayen ba? Duk da su ma din ba sa gidan. Zai so sanin wannan dalilin, amma baya jin shirin zai faɗa mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.